Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku ji irin wannan mummunan furucin da wato wani fasto yake ikirari da cewa shi fasto ne, yayin da ya saki bidiyo yake ikirari akan cewa a kashe duk wani musulmai.
A mare ka, a kashe ka kana kallo. Lokaci ne ya kai kowa ya siya bindiga. Lokaci ne kowa ya kai kowa ya siya makami. Domin yaƙin jihad ne, ba yaƙin addini ake yi ba. Don in ba mu tashi ba mun yi yake abubuwan da yake faruwa a Najeriya, Allah na tuba, watan wata rana wansu mu Krista sai mun zama musulmai.
Masu sauraro, kamar dai yadda kuka ji wannan yana ikirari akan cewa shi fasto ne. Ya mun ga ya dace ne mu ɗauko wannan bidiyon mu sake muku, yayin da muka ga bidiyon yana yawo a kafafen sada zumunta. Shi yasa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku tsaya ku saurari wannan da yake ikirari akan cewa shi fasto ne, da kuma irin kiranye-kiranyen da yake yi wa 'yan uwansa Kiristoci da akan cewa su mallaki bindigu, tare da akan cewa da inda so ga musulmai su kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas wannan faston a bisa alamu da ya bai zo da zaman lafiya ba, kuma bai nima zauna lafiya ba. Shi yasa dai mun san wannan tasha tamu mai albarka akwai Kiristoci wato waɗanda suke bibiyan wannan channel ɗinmu. Shi yasa muke so da ku tsaya ku ji abubuwan da wannan wanda yake ikirari akan cewa shi fasto ne. Duk da mu dai ba mu san wasu abubuwa da suke cikin Bible ba, muna so da ku tsaya ku ji shin abubuwan da ya faɗa haka ne suna nan a cikin Bible kuma a'a ba sa nan a cikin Bible, kawai ra'ayoyinsa ne ya fito ya bayyana. Domin mu dai mun riga da mun san cewa fastoci, ma'ana limaman coci, mutane ne masu son zaman lafiya kuma da yin huɗuba a coci da a zauna lafiya. Amma sai dai wannan gashi ya fito da sabon salo, ya fito yana ikirari akan cewa shi fasto ne kuma yana kiran ƴan uwansa Kiristoci su yi jihadi. Shi yasa muke so da musulman da Kiristocin, dan Allah duk ku tsaya ku saurari abubuwan da yake cewa har ƙarshe domin mu ji daga gare ku. Sannan ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Uwana masu bi Krista, ni mai suna Pastor ɗan Rikici Anoda Baba Paul Gindiri na biyu daga Plateau State, jihar ƙasar Plateau State. Da farko ina da sako wanda Almasihu ya bani bisa ga abubuwan da suna faruwa. A na zo ne domin in sanar da ma Krista lokaci ne ya kai wanda kowane Krista idanun shi ya budu. Domin abubuwan da yana faruwa, yanda ana kakkashe Krista a Kaduna, ana kakkashe Krista a Benue, ana kakkashe Krista a Plateau State, ana kakkashe Krista a Taraba, ana kakkashe Krista a wurare daban-daban daban a ƙasashen Najeriya. Lokaci ne na zo in yi magana don ba tsoron kowa nake ba, ba kuma tsoron mutum nake yi ba, sai dai in ji tsoron Allah Ubangiji wanda ya halice ni kuma ya samun ranar da zan bar duniya. Ina wannan sako ne, in ya so ko a tura mun police ba tsoro nake ji ba. In ya so ko a tura mun soja ba tsoro nake ji ba. In ya so ko a tura mun polisawa ba tsoro nake ji ba. Prison gidana ne. Kuma ba zan ji tsoro in je prison domin addinin Kiristanci ba. Bisa ga abubuwan da yana faruwa, zan so in yi magana game da shugaban kasan Plateau State, Lalong mai suna Lalong State. Lokaci ne ya kai in baka buɗe idanu domin ka taimaki kasanka ba, za a kakkashe Krista. Za a jijjima Krista da sunan cewa wai kana shugabanci. Zan so in yi magana game da haka. Abin da yana faruwa, lokaci ne ya kai Krista, kowane Krista ya buɗe idanunsa. Musulmi ba mutum da zaka tafi da shi ba ne. Fulani ba mutum da zaka tafi da shi ba ne. Lokaci ne ya kai wanda duk wanda ya ce ba man shi ba za ta bacci ba, kar ka ba shi zaman lafiya. Yan uwana, ina kiran Krista na dukan Najeriya. Annabawa sun yi yaki. Annabi Dauda ya yi yaki. Annabi Musa ya yi yaki. Annabi Iliya ya yi yaki. Annabawa sun yaki. Kar a wani ya ruɗe ku ya ce a'a, a mare ka a kashe ka kana kallo. Lokaci ne ya kai kowa ya siya bindiga. Lokaci ne kowa ya kai kowa ya siya makami. Domin yaƙin jihad ne, ba yaƙin addini ake yi ba. Don in ba mu tashi ba mun yi yake abubuwan da yake faruwa a Najeriya, Allah na tuba, watan wata rana wansu mu Krista sai mun zama musulmai. Ina so in yi magana game da haka. Krista, lokaci ne ya kai mu buɗe idanu. Ina so in yi magana da shugabannin CAN na Najeriya gabaki ɗaya. Kuna karɓa kuɗi, kuna karɓa kuɗi, ana biyan ku Ba kwa iya yin magana da abubuwan da yana faruwa a ƙasar Najeriya. Zan so in gaya muku, to lokaci na kai idan ba ku yi magana da abubuwan da yana faruwa a ƙasar Najeriya ba, jinin wanda ana kakkashe su a Kaduna, Plateau State, wurare daban-daban daban, jinin su sai ya yi magana a kan ku CAN. Ina so in sanar da wannan sako domin a gaya wa Najeriya gabaki ɗaya, a gaya wa duniya gabaki ɗaya, ba tsoro nake ji in gaya ma mutum gaskiya ba. Idan ba ku bar zancen wannan ba, ku tashi ku yi maganan gaskiya, domin kuna bi ana ruɗan ku da kuɗi, ba kwa yin magana da yake ba bi kwa gida ba. An kakkashe mutane a Plateau State, an kakkashe mutane a Mayango, an kakkashe mutane a Kuru, an kakkashe mutane a Plateau State, ba ku yi magana ba. Yan uwana, lokaci ne ya kai wanda zan yi gaya ma kowane Kiristanci, kowa ya buɗe idanu, kowa ya yi yaki. Ba lokaci ba ne da za mu tsaya muna ce wai a'a, muna kuka, muna addu'a. Lokaci ne kowa ya ɗauke makamai, kowa ya ɗauke bindigogi. Duk Fulanin da aka gani a ƙasar Najeriya da ya ce ba zai kawo zaman lafiya ba, a kashe shi. Duk musulmin da ya ce ba zai kawo zaman lafiya a Najeriya ba, a kashe shi. Ina kawo wannan kashedi ne bisa ni babban mai bishara, ba na tsoro. Jini na ba tsoro nake jini na ya zuba ba, ba tsoro nake a harbe ni da bindiga ba. Domin idan addinin Kiristanci zai ci gaba a Najeriya, shi nake so. Yan uwana masu bi, zan yi magana ga shugabanninmu na Najeriya, su Papa Adeboye. Kun ɗauke kun yi shuru, ana kashe Kirista kun yi shuru, ana kakkashe Kirista kun yi shuru, kuna damuwa da crowd naku ne, ku hau jirgi, ku hau jirgi ku je can, ku shine damuwan ku. To yan uwana, ina son gaya muku su Papa Adeboye da Oyedepo da su Johnson Suleman da su Paul Enenche, lokaci ne ya kai wanda kada ku bi crowd, lokaci ne ya kamata ku tsaya, ku yi magana domin Najeriya, ku yi magana domin abubuwan da yana faruwa. Najeriya kasan Yesu ne, ba kasan mu Muhammad ba ne. Najeriya kasan Yesu ne, ba kasan Muhammad ba ne. Idan Kirista ba ku tashi kun yi magana da abubuwan da yana faruwa wannan bidiyon da nake magana ba, za a bi mu har gida, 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 gida a kakkashe mu. Lokaci ne ya kai zan yi magana game da Lalong. Lalong, kana ji na, ina magana wannan bidiyon. Kana ce kana wai gwanda ma ka mutu domin Buhari, gwanda ma ka mutu domin ɗan kasanka, domin abin kunya, abin kaito. Wai ka ce sai dai ka mutu domin mutum banza wanda ba san da shi ba. Yan uwana, ina so in gaya maka, yan uwana Kirista, gabaki ɗaya, ina wannan maganan da bakin ciki. An kakkashe mutane a wurare daban-daban ba a sa curfew ba. An kakkashe mutane daban-daban ba a sa curfew ba, amma a lokacin da za su kai attack a kasan Mayango shine an sa curfew da yake an kashe su. To yan uwana masu bi, Krista, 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 Krista na Plateau State, Krista, lokaci ne ya kai wanda kowa ya ɗauki makamai, wanda kowa ya ɗauki kayan yaki, domin annabawa sun yi yaki, manzanai sun yi yaki. So duk wanda ba zai yi yaki ba ya ce wai ana yaki, Yesu ya ce kada ka kashe ɗan uwanka. Lokaci ne ya kai dole ne a yi kisa. Dole ne ya kai, a rubuce yake a littafi. Ya ce za a yi yake-yake, za a yi bumabumai. Dole ne za a yi yake-yaken. Kuma yanzu aka fara. Ana kai yaki, ana kai attack a wurare daban-daban. Ana ce wai a'a, mu zauna lafiya, ba za mu zauna lafiya ba. Yan uwana mutanen Adamawa, yan uwana mutanen Gombe, yan uwana mutanen Taraba State, yan uwana mutanen Borno, yan uwana Krista, mutanen Najeriya gabaki ɗaya, lokaci ne ya kai kowane Krista ya buɗe ido. Idan bai buɗe ido ba, haka za a bi mu ƙasashen mu a kashe mu. Lokaci ne ya kai wanda duk Fulani, duk musulmi a wannan bidiyon da nake magana, duk Fulani da musulmin da ya ce ba zai zauna lafiya ba, ina magana a matsayin Baba Paul Gindiri na biyu. Idan ba za a zauna lafiya ba, Krista, wanda ya yi rai ya yi rai, wanda ya mutu ya mutu. Ina wannan ba da wannan bidiyo ne domin a sanar da shi a ko'ina a Najeriya. Ba tsoro nake ji ba. Lokaci ne ya kai kowane Krista ya siya bindiga. Lokaci ne ya kai kowane Krista ya siya makami. Lokaci ne ya kai kowane Krista a kasan Plateau State ya tashi, domin ba lokacin wasa ba ne. Wannan sako ina kawo ma ga Krista. Ni ɗan Plateau ne, ni kuma Ba'angashi ne. Ba tsoro nake yi in mutu ba. Birom Krista ne. Mwaghavul Krista ne. Angas Krista ne. Tarok Krista ne.
Abubuwan da yana faruwa a ƙasar Najeriya gabaki ɗaya, lokaci da ya kai kowa da kowa ya tashi. Domin gaskiya abin da yana faruwa ƙasar Plateau State, ba zan ji tsoron ko bindiga ko alshashin mutum ba. In ya so a tura min alshashi a kashe ni, amma na riga na faɗa, Krista, idan yau na mutu jini na na wuyan ko su shugabannin ba ku yi yaki ba. Na faɗa abin da Ubangiji ya mun magana. Domin lokaci ne ya kai musulmai ba mutum ba ne, Fulani ba musulmi ba ne, Najeriya ba za ta taɓa zama kasan jihar ba. Najeriya ba za ta taɓa zama kasan musulmi ba. Plateau State ba za ta taɓa zama kasan musulmi ba. Ku da musulmai, baran sako ga musulmi da Fulani Najeriya da kuna zuwa kasan Plateau State domin ku kai attack. Sako ne nake kawo muku dukkan ku, kuji kuji. Plateau State kasan Almasihu ne. Karya kuke yi, karyan boka ya ci maye, karyan maye ya kama pastor. Ina so in gaya muku cewa Plateau State kasan Yesu ne. Ina kawo wannan bidiyon domin a sanar ma duniya gabaki ɗaya. Domin ku sani ko ku ki ko ku ju. Krista, lokaci ne ya kamata kowa ya tashi. Musulmi na mulki ba don addinin Kiristanci ba ne, don addinin Musulunci ne. Musulmi na mulki yana siye, suna siye bindigogi, ana turo musu bindigogi daga Iraq, ana turo musu bindigogi daga Saudi Arabia, ana turo musu bindigogi daga wurare su Chadi. Amma sai mu ce wai wai akwai zaman lafiya. Duk wanda ya ce maka akwai zaman lafiya, ka ce ni Pastor Paul ɗan rikici, Baba Paul Gindiri na biyu, na dawo ne in faɗa ma kowane Krista, idanunmu ya budu, in bai budu ba akwai sauran zubar da jini. Ubangiji ya taimake mu.
Masu sauraro, kun dai ji irin zatantuka da kuma munanan furuci masu ƙarfi da wannan wanda yake ikirari akan cewa shi Pastor Paul ne ko ɗan rikici yake ko ma ɗan menene. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku ƙara warware mana, domin mu ma dai muna cikin yawo ne a social media muka tsinci wannan bidiyon. Shi yasa muka ɗaura domin tunatarwa da a sani cewa tabbas tsakanin Kiristoci da kuma Musulmai ana so da a zo a haɗa kai ne a zama tsintsiya maɗaurin kiɗa, domin muddin idan aka ce za a dinga rikice-rikice kamar yadda wato wannan wanda yake ikirari cewa shi fasto ne yana kira, to fa tabbas ba fa lallai a haifar da ɗa mai ido ba. Shi yasa dai masu sauraro muke so, mun san akwai Kiristoci da suke bibiyan wannan tasha tamu mai albarka. Muna so da ku fara yi mana comment, ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma shin abubuwan da wannan wanda yake ikirari cewa shi fasto ne, shin haka abubuwan suke a cikin Bible naku, ko kuma a'a saɓanin haka ne kawai ya ci ya ƙoshi ne, kuma kazalika fasto ne mai buƙatar a zo a zauna a tara tarzoma, shi yasa da ya fito yana irin wa'innan ikirare ikiraren. Shi yasa da wasu ma suke gani ya dace da gwamnatin Najeriya ta yi maza mata sa a kama wannan domin a ja masa kunne. Muddin idan ya ci gaba da irin wa'innan abubuwa, to fa tabbas zai iya haifar da ɗa mara ido. Masu sauraro, muna so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan irin wannan munanan kalaman da ya fito social media yake yi.